Ko bayan waƙiya nan da aka yi ko da 'yan kwanaki kaɗan, inda an bi tunanin wasu 'yan uwa da yawa, ya kake tsammani? Ko wani mutum ƙofar markaz, ba na manta ranar Litinin, ranar da aka ce ai sun shakku shahada, yake cewa kawai, ya ce na iya haɗa bam ɗin kwalba, na iya kaza, mun iya kaza, muna da yawa, kawai mu je mu tare hanyar Dawanau shigowa Kano da na ɓangaren Ɗanbatta, mu tare hanyar 'Yan Kaba, mu tare hanyar Zaria, duk a hargitsa ƙasar, kowa hankalinsa ya tashi. Na ce in kai haka kuma sai kai me? Sai ka taimaki Malam Zakzaki? Kai da ake so a ƙaryata ita gwamnati tana cewa ta'addanci yake kira zuwa gare shi, sun shiga gidan su sai ne da binciken makamai. To kuma yanzu sai ya zama an yi wannan abin, sai ka zo ka zama kana tada bama-bamai da ƙone-ƙone. Me kai kenan idan kai haka? Kaga an tabbatar da jahiliya wannan batun da take yi, ko cewa makamai za kuma tursasa da suke yi, so suke kawai su ga an rarrami ko wuƙa ko adda, an ce wallahi ni ba irin wannan abu wasu ke sai mana an kura mutum ɗin nan sai ya kawo. To da izini ne, idan kuma izini ya zo ba ta bakin kowa za a ji shi ba, ta bakin jagora za a ji. Idan uzina anil ladina yuqataluna ɗin nan ne ko bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Allah madaukakin sarki billahi ladhi ya ga dama yanzu zai taimake su, sai ba da izini. To yanzu tunda Allah ne ya ce ku tashi ku rama nan ta ku, shikenan daman gidan sauƙi ake nema. To amma sai kuka ce mu gaskiya Allah mun gaji da wannan abu. Amma siftum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ta kusa. To amma ya za a sai kuma ya zama tana cewa mu zo a ƙashin kanmu mu rinka cewa duk abin da lokacin Amirul Mu'minin alaihi salatu wassalam da wannan la'anan nan ya sare shi, da aka kamo shi, ba an fara faskara marinsa ba, sai Imam Ali ce a ku iyale shi, shi ai sara yayi. To hukuncin sara a maruwan da yayi, a daki wanda yayi, to kar ku ebi naku kuma ku bashi na nasa. Yanzu a je a ajiye shi, idan na rasu sara ɗaya min da takobinsa, ku yi masa sara ɗaya. In kuma na rayu na warke, ni na san abin da zan masa, amma ka a taɓa kowa, Ibn Muljam kaɗai ne ya taɓa ni. Ko aiko shi akai, an san sa shi akai da umarni kuma ya zo, amma aka yi haka saboda me? Saboda gyara nizami na al'umma. Sai gashi lokacin Yar Aduwa da yake yunƙurinsa, ba su sai sun gaya mana ba ko da wani abu ya faru. Addini ne na Allah, kuma addinin nan bai taɓa tsaya ba ta hanyar kashe wani. Inda zai tsaya ta hanyar kashe wani, da daga kashe Imamu Husaini da komai ya tsaya. Ko sai ya ce in ma an kashe ni mutum ɗaya ne, shi ne wa shi ne wanda ya ba da umarni ya zo a kashe ni. In wani abu ne ma to shi kaɗai ne. A lura? To ita jahiliya tana so sai ta hargitsa, ta lalata Najeriya, shi za su ke ta ɗaukar wasu matakai kala-kala a 'yan kwanakin nan towar Ramadana ɗin nan, kama daga maganar takalmin Annabi tsakanin Hausa da Hausa ko Musulmi da Musulmi a gwamza, sai ga ba a gwamza ba, sai suka ingizo wani jabin Kirista, shi kuma ya ce ba takalmi ba, kai ko kai ne sunanka Muhammadu, ya dura shi nan ma sai ga da Kirista da Musulmin ba yi ba. Ƴan uwan sun to daga farauta, sun zo wani guri a kudu, nan ma aka tura aka tare su aka karkashe, duk ba su suke sawa a Jos. To wannan tagin na jahiliya tana so ta hargitsa Najeriya, ko ba dan kowa ba fa, saboda wannan da'awar ta Malam Zakzaki ya zauna ka a gane wannan abun ne da suke cewa ɗin nan, la tasma'u li hadha alqur'ani wal fihi la'allakum, kakku saurari wannan qur'anin, za ku yi hankali ku nutsu, komai zai tafi laman lafiya, ai ta hauragiya, la'allakum tuglibuna, ko ku ai galaba. To haka kafaran duniya suke tsarawa jahiliyar Najeriya. To ita kuma take so dole sai ta yi amfani da wannan harkar ta Malam Zakzaki ta rikita Najeriya, a matsayinsa na wanda shi ne yake da jarumai a bayansa masu dakewa, waɗanda suka ɗauki mutuwa babban burinsu, ba sa tsoron akan abin da suke yi su mutu. To amma mun manta addini muke, kuma an gaya mana yadda addinin yake, kuma muna gani manya-manyan jagorori ma na duniya, dubi mu'amala da Hizbullah suke yi Da abokan gwabza su, domin mu'amalar da Iran take da abokan gwabzawanta, sai ga wani lokacin kai sai kawai wallahi a gwabza kawai a ragurguje komai. Da su kuma nizami suke bi da tsari. Wajadilhum billati hiya ahsan, ita ake yi. To ya za a yi mu zo sai wani ya shiga gaban jagora ya ce wai kaza za a yi, ku zo mu yi kaza, ko wallahi in aka yi wa jagoran mu kaza sai mun yi kaza. To shi kuma wannan abun shi kansa mai faɗin sa in bai gane ba taimakon jahiliya ne ai. In ka ce in kuka ɗaure sai za mu rikita ƙasar nan, sai ya ce oke to shikenan ma, tunda muna son a rikita kawai a je a kama shi a ɓoye. Kaji mutanen sun ce za su rikita. To in suka ɓoye kuma in kuma ka rikita ba suna da masu rikita, sai su ce ai dama almajiran Zakzaky sun ce. Dan haka wannan mutum in ba kau da shi akai daga doron ƙasa ba za a zauna lafiya ba. Kaga ka taimaka. To sai ko ce ma kawai in an kashe shi za ku kashe uban kowa. To yanzu suka yi ƙwarar su da suke son dama a kashe uban kowa a ƙasa a kashe kashe, sai ko ce ga wanda an kashe za ku yi kaza kaza. Ko maimakon ku ce in so kuke ku kashe malam Zakzaki hafizahullah, to ku sani fa waɗanda za ku kashe suna da yawa. Ga mu nan ya samar da mu kuma akan irin ra'ayinsa muke, kuma aƙidarsa muke bi, kuma hanyar da yake ita muke bi, ba dare ba rana, kuma kun harbe mu akan ta ba mu daina ba. Ko kun kauda malam Zakzaki hafizahullah ba ku kauda addinin musulunci ba, kuma yanda shi ma su sai ɗin suke faɗi kenan. Kaga wannan an yi maganin sharrin mai sharri kenan, ko in zai yiwu su iya kautar da su malam Zakzaki hafizahullah. To amma wasu in mu zo mu rinka cewa wai da magana wallahi ma ba tsace ba tsace ka ce in aka kashe malam Zakzaki za mu kashe uban kowa. To duk mutumin da yake faɗin wannan magana in bai sani ba wallahi ba tsaye yake yi. Ka rinka ambata in aka kashe, in aka kashe, kisa fa, haba malam.
Ana nuna kurciya baka.
Shine ai wannan ai wauta ce. In aka kashe, kai burinka a kashe din dama kenan ko kuma kake nufi?
Da me za a rama ran shek ran sai da me za a rama?
To Me suke da shi wanda in mun taɓa lokacin waƙen Buhari da ake cewa za a yi hargitsin? Yauwa, shi wannan mutumin ma na ƙofar Marka sai da na gaya masa, na ce yanzu kana jin cewa cikin sojojin Najeriya all gaba ɗaya, jagororinsu da shugabannin ƙasa kama daga gwamnoni, akwai wanda ya darajar takalmin Haris ɗaya ƙafa hagu wanda ya shahada a gyalle su? Duk cikin shugabannin Najeriya nan, daga sojojinsu zuwa shugaban ƙasan da waye, akwai wanda ya darajar takalmin Haris ƙafa hagu ƙwaya ɗaya wanda in mun kashe za mu ji mun biya takalmin wannan, balantane takalmin malam Zakzaki, balantane shi malam Zakzaki ɗin kansa. To wa muke da shi za mu auna da malam Zakzaki? Ka zo kana ba rahmatan lil alamina, kai magana ta hankali da nutsuwa da mutane za su gane, sai ka zo ka yi hauka kuma dukkan ruɗa mutane a ce a ashe dama abin da ake faɗa haka ne. Kaji yan shi a san ce za su siyo bindigogi, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza, za su yi kaza. To Allah ya mana maganin abun, Allah ya kare sai daga sharrin azzalumai. Shi yasa jaushin mu ta mana da muke mun ce subhanaka la ilaha illa anta al-gaus al-khallisna minan nari ya rab, sai mu ce khallis maulana Zakzaki wa ansaru min kaidil zalimina. Duk wannan kaidin azzalimai ne. Inda ba dan haka ba za ka ga abin da sai akwai mutanen da suka ɗauke mu batattu ba sa bibiyar abin da ake. Amma yaya aka yi daga yin abu suka ɗauka suna yanyanka, wai wasu har da rubuta takardu wasu je sai kai ofishin shugaban ƙasa da DDSS da su rundunar sojojin Najeriya kaza kaza, gashi nan yan Islam Movement sun ce za su ɗauki makami, za a yi kashe-kashe, mu dai ba ruwan mu, shi'a muke yi ta zaman lafiya, ba ma kaza kaza. In ba rami me ya kawo rami? Ba kwa tsoro ka a ce wannan majabakin ku ne, su sun ja muku baki kuma kuna fasarawa? Kuma daman duk malamin ku ɗaya, dukkanin su almajiran Hamza Lawal ne, dukkanin su, da wanda suka yi maganganun anan ɗin da wanda yanzu suka fito suke cewa wai zuwa ruwansu. To tambaya, magana daga bakin malam Zakzaki ta fito? Ita kanta jahiliya ai ta sani. Magana daga bakin malam Zakzaki ta fito? Shi ne ya faɗa a ɗau makami? Kuma ni na san inda shi ne ya faɗa ya ce a ɗau makami, to ba wannan magana ake ba. Kuma mu mun san lokaci yayi, kuma muna jin ya faɗa haka, mu kuma duk zamu kulle kayan mu, mun san zaman duniya kuma ya ƙare. Sai yadda ta yiwu da mu da su azzaliman mai rabon ganin baɗi. In dai wannan magana daga bakin malam Zakzaki ne ta fito, to su kansu jahiliyar ai da yanzu halin da yanayin da suke ciki da ƙasan ma ba haka take ba, da sun san shi ne ya faɗa. Amma da yake yan iska ne, sharri kawai suke nufi da nuna al'umma wani abu na daban, sai amfani da mutanensu da suke a cikin mu, mazansu da matansu, Su yi iskancin su, kuma saboda tsabar rashin adalci da zalunci ya ce wai malam Zakzaki za su tunkara cewa wai ai almajiransa ne, ai as-sukutu ridan, ai ga san sai amfani da malamai sai da gaje sun faɗa. Maganganun sa nawa ne wanda yake mana magana akan abin da ya shafi ɗaukan makami da matsayin makami a harka, da batun wannan harka ba ta buƙatar makami ko guda ɗaya. To maganar da na faɗa ta baya, a al'ummar da ba ta da duk wannan batun da ake na batun garuruwa, in 'yan ta'adda sun yi yawa sai a ce mutanen garin su mallaki makami su kare kansu. Ko kwanan nan ma shugaban DSS ba ya wani batu ba a Najeriya wai talakawa su ɗauki makami su kare kansu. To wannan abun ba duk sharri ne ga al'umma. Ai ga garuruwa nan da ake samu a inda 'yan ta'adda suka yawa, duk garin da ya fi ƙarfin 'yan ta'addan ƙarshe sojoji ake kawo su dirka ke garin. Duk garin da suka mallaki makaman manya-manya suka fi ƙarfin 'yan ta'adda, ƙarshe sojoji ake kawowa su kuma su dirka ke garin, su kori 'yan garin su bai 'yan ta'addan garin. Ba ga bazan fare nan ba, ko mu da muke yawo ko ina lungu da saƙo, wani gun mun shiga Allah ne kawai ke fito da mu, don mun gano a idan mu ake irin waɗannan abubuwan da ake na wulaƙanta al'umma Annabi Muhammadu. Kuma duk inda zaka je, duk inda aka ce a ɗauki makami, duk ƴan uwan garin ba sa riƙe makami, duk ƴan uwan garin ba sa riƙe makami. Ko baka duk inda aka ce gwamnati ta ba da izini a ɗau makami, to duk da gwamnati ta faɗa ba a ɗauka. In ba ku manta ba, lokacin da Boko Haram ta yi tsanani a ƙasar nan, za ku iya tuna min gwamnan da ya fara cewa a ɗauki makami a kare kai? In kun manta an gaya muku. Gwamnan Yobe ai shi ne ya fara cewa jama'a su nemi makami su kare kansu. Amma aka ce ɗaukan makami makirci ne. Jihar Yobe gaba ɗaya suna ɗaukan makamai, suka fi ƙarfin Amerika da Isra'ila, su ne Boko Haram. To Amerikan ce da Isra'ila za ta zo da ƙashin kanta ce za ta ba da tsaro, ta rusa garuruwan jama'a. To wannan magana da ake ta ɗaukan makami wallahi ba ƙaramin abu ba ne ba a cikin harka. Amma mu dai abin da za mu gaya wa ita al'umma da ita gwamnati ta san waye malam Zakzaki, kuma sun san hadafin malam Zakzaki. In mafaɗin magana wawa ne, majiyinsa ba wawa ba ne ba. Ita kuma gwamnati in dai ba daman set up suka yi ba, suna son wannan bawan Allah duk halin da yake ciki, duk abin da suka yi masa bai ishe su ba, suka sa yaran suke ja musu baki, kuma waɗanda suke gefe suke fassarawa, kuma suka fitar da sakamakon abin da ake so a yi. Yanzu wa'ancan da ake ja yan menene, ra'afawa ne ko menene, da suka ɗauki jawaban suka fetse, suka je sai kai suka ce wai ba haka shi'a take ba, su yan shi'a ne zaman lafiya ko. To sauran musulmi su ma sai je su ce ba haka musulunci yake ba ko. Musulunci addini ne na zaman lafiya. Su wayannan mutane ban sani ba sun taimaki maƙiyan malam Zakzaki, munafukai da fajirai da hasidai, kuma kowa ya tashi target ɗinsa yana kan malam Zakzaki. Wai sun barranta da maganganun da aka fitar na batun cewa za a ɗau makamai a yi kashe-kashe. Saboda haka gwamnati ta ɗau mataki a kan 'yan Islam movement. Yanzu ka gani abin da aka ɗauka da majabaƙi da mai fassara, yanzu da abin da aka ƙara diran mana a karkashe mu, alhaki yana kansu. Kuma ko ina za a iya taron mu a ce za a karkashe mu. Kuma wannan jaraba ce daga Allah maɗaukin sarki. Amma saboda wannan makircin da makircin majabaƙi da makircin mafassari da kuma wanda shi kuma zai aiki da fassara mai fassara, zai hana mu mai addini? Ba zai hana mu mai addini ba, zai hana mu daina abin da muke ba. Kuma zai hana mu mu'amala da mutane da zaman lafiya da kowa da kowa? Ba zai hana ba. A gani? Kawai dai muna neman tsari daga Allah maɗaukakin sarki daga makircin masu makirci, in sun gama ya tattara ya mai da shi kansu, ya kuma tona musu asiri mazansu da mata. Ko mun kusancin mutum a harkancen nan ko mun nisansa, Allah ya mana maganin su, ya kare mana jagoran mu daga sharrin masharanta. Daga cikin makircin da aka yi, akwai wani da aka bashi wai wakilcin Harsawa. Bari mu faɗa. Shi nan ya kira jagororin sub-unit gaba ɗaya, ya ce musu kas su zo wajen sai ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma. Su kuma wanda suke kula da taro sai ya kira sai ya ce musu na ce da Harsa su zo maza maza, duk abin da za su yi ƙarfe 8 ta safe ta yi musu anan. Suka zo suka tarar ba Harsa a can, sai ya kira shi suka ce hayan da Harsa ba zo. Da ya zo saboda tsaba adalci sai ce na kira su, na kira su, sun ƙi su zo.
Allah ya sa wasu sun yi gaba. Suna zuwa da wani ya ce har za sun ƙi zuwa. Wani ya ce ya turo sun ƙi zuwa, ba zan kama suna ba, ita nan gaba. Amma da shi aka ce wai ake jagoranci har san ce ana. Ya kira manyan ya ce kar su zo sai ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Masu gudanar da ce gashi nan na turo har na ce duk abin da suke ƙarfe 8 zuwa 7:30 ta yi musu a nan. Jama'a, da me za ku auna wannan magana? Ko munafukan baya sun yi irin wannan abin? To haka fa suke so daman a ba su ragamar abin. Ko wani abu ne zai samu jagora din sai su hana. Ko su ɗauki makirci kuma sai adalci ya ce har san in zuwa su kai. Sai wani ya taddace ce wani ya aka yi wannan magana da farko, aka tambaye shi wanda yake jagorantar ɓangaren jasas. Aka ce ka faɗi magana da ka faɗa da wancan ya zo. Ya ce kai ka ce mini ka ce da Harisa su zo ƙarfe 8. Ya ce eh, kuma ka ce sun ƙi su zo. Sai ɗaya ɗan uwan Haris ya ce wane yaushe aka yi haka da kai? Ce a kai kana da uzuri, lallai ban kira ka ba. Amma su sauran zai ma sau unit ɗin ne, kai kana da uzuri, lallai ban kira ka ba, amma sauran na kira su. Ya ce da ai duk daga ciki ba wanda ban magana da shi ba. Abin da suka tabbatar min ka ce musu sai ƙarfe 8, a sai ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma za a zo nan, kuma muna can duk a tattara ai jira muke umarni. Wannan ma kawai mun ce ne wannan abun akwai ɗan barazana, bari dai mu zo wajen. To muna zuwa mu biyar kuma sai muka tarar da maganganun da ake a wajen. Jama'a, ku duba wannan abun fa. Ku duba wannan abun fa. To fa akwai fa gyara fa. Akwai fa gyara fa. Anya addini zai yi da ƙarya da yaudara da makirci? Anya? Kuma aka zo aka an kori Harisa daga baya, kuma da aka zo aka kawo umarnin a bar wajen. Kuma suka ce sun yi aikin su, lallai sai kowa ya bar wajen, za su bar wajen. Ana ba da umarni wanda aka ba wa ragaman cewa su za su zauna a wajen. Gangajin mai wannan an jaye sai Harisa ne a wajen zalla. Lokacin da aka ce za a zo a ɗau mataki in ba a wajen ba nan da kaza. Kaga in za a zo a yi kaza ɗin suwa za a yi wa? In za a zo a buɗe wuta suwa za a yi wa? Suwa za a raunata? Suwa za a karkashe? An yi adalci? Allah shiga tsakaninmu da mu. To jama'a, akwai aiki. Wayannan mutanen ba sa ƙaunar Malam Zakzaki. Allah dai isar wa sai Zakzaki abin da suke masa. Mu ma kuma ya isar mana abin da suke mana. Ita kuma jahiliya inda za ta yi magana da za ta yi amfani da maganganun wawa, kowane wawa ne wannan, ta ce za ta auka mana, to ita ma ita da Allah. Su yi amfani da maganganun wawaye su daka mana wawa. To duk abin da sai ga dama su yi mana, su yi mana. Ta gefen Allah muna cewa Allah Maɗaukakin sarki kada ka hukunta mu da aikin wawaye daga cikinmu. Amma ita jahiliya ba ruwanta, tana iya hukunta mu da aikin wawaye duk da sun san cewa al'amarin Malam Zakzaki ba wauta ba ne, ba hauka ba ne, ba ruɗu ba ne ba. Kafin su sai su fito da gidan kurkuku, ko wanda a masallacin fage jawabi yake cewa abin da aka yi ko sari ya ce ya yafe su ba za su yafe ba. To da shi da sai da wa yake bin wani? Ko sai ya ce ya yafe ba za su yafe ba. Kaga kila zai daidai da wannan wanda ya kashe wani bawan Allah yana cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Aka ga annabi wani ya kashe mutum yana kalmar shahada, ya ce ai ƙarya munafunci ne, gani yayi ɓanna. Manzo Allah ya ce ka tsaga zuciyarsa ka gani. An ce har ya bar duniya in ya zo waje manzo Allah jiya baya yake. Har annabi ya rabu da duniya nan in ya zo guri manzo Allah jiya baya yake. To kai gashi jama'a. To na ji daɗi yan gani da ido su zo sun ga abin da yake faruwa a Kano da idonsu. Farkon zuwa sun fara magana kan zadabi sai suka yi magana, sai aka haɗa da ta farko da sai aka haɗa da ta farko da ta ƙarshe ta ban kwana. To kuma sai suka zaga yanzu su suke zagi. Su ɗin ba ko baka lura ba, su ɗin ba wa'anda suka kira abin. Magana farko sun ji daɗi, amma da aka yi ta ban kwana da aka tunda an riga an yi orientation ɗinsa an gane me suke gudanarwa, na ce to alhamdulillah Allah za a ci gaba da zuwa a sannu a sannu a sannu a sannu a juri kai tulu kasuwa. Yau a rafi kai a juri kai tulu rafi, insha Allah wata rana zai wuce. To wannan me yasa muke wannan magana? Wala wata ba alhaqu ahwa'ahum.
Hanya ce da biyo da mu. Mu Allah yana mana irin wannan abu, mun gode. Da daidai za ta bi soye-soyen zuciyar mutane, la fasadati samawati wal ardu wa man fihinna. Da jagoranci da na ƙasan jagoranci da abin da yake ƙarƙashin na ƙasan jagoranci da ya rushe. In ka ga dama ce ne sama daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, ce ne ƙasa daga ta ɗaya zuwa ta bakwai, duk haka shi ma ya yi. Shikenan duk mun tafi da haka, tsarin duniya zai rushe. Ka gani ko lagwanya Allah ka raba mu da talauci, Allah ka azurta mu da abin da rayuwa take buƙata. Duniyar mu da lahirar mu Allah ka raba mu da talauci, saboda azzalumai suna amfani da talaucin mutane suna hallakar da muminai, su ba su aiki saboda su ba su ɗan abin sayan ruwa da daddawa da magi. To Allah madaukakin sarki, dan sirrin da ke tsakaninka da wa huwa khairur raziqina, anta khairur raziqina, Allah ka azurta mu, Allah ka raba mu da talauci, ka azurta mu, ka azurta jagoran mu. Mun daɗe muna cewa Allah ka mayar da dukkanin wani arziki da dukiya na ƙasar nan ƙarƙashin jagoran harka sai Ibrahim Zakzaki da manya-manyan almajiransa. Allah in ka ba su ka san me za su yi da shi. Allah ka ƙwace arzikinka daga hannun azzaluman mahukunta suna ɓatar da bayinka da shi. Allah ka azurta muminai, ka ba mu daman aiki da shi dan sirrin da yake tsakaninka da Sayyida Khadija Kubra salamullahi alaiha. Kai mu Allah ba mu, ka ba mu, ka ba mu daman amfani da shi akan tafarkinka. Allah in ka hana mu za a dinga yakan mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci, alfarma annabi da iyalansa tsarkaka. Ka raba mu da talauci, ka raba zuriyar mu hasabar duniya da talauci ya Allah.